والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na wata Ramadan, shekara 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2026 miladiya. A yau insha Allah za mu yi darasi ko majalisi na 14, kuma muna cikin suratu Yunus. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 17, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 18, inda Ubangiji ta ke cewa wa ya'buduna min dunillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ubangiji ta ce wa ya'buduna min dunillah, kafurai suna bautawa wani abu ba Allah ba, mushrikai suna bautan gumaka maimakon bautan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ma la yadurruhum, abinda ba zai cutar da su ba in ma sun ki bauta masa, wala yanfa'uhum, kuma ba zai amfanar da su ba in sun bauta masa. Wa yaquluna, suna cewa ha'ula'i, wa'annan gumakan, shufa'auna inda Allah, su ne masu ceton mu a wajen Allah. Shaidan ne ya sa musu wannan, wasu suna bauta wa gumaka tare da Allah, wai gumakan kuma su za su cece su a wajen Allah ta'ala. Maimakon su bauta wa Allah kai tsaye, Ubangiji subhanahu wataala ya sa su a aljanna kai tsaye, ko ya ba wa manzon su a ceto su, wai a wajen gumaka suke tamanin ceto, sai suka bar bautan Allah suna bautan gunki, ko suna haɗa bautan Allah tare da bautan gunki. Allah ta ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu, kuna gaya wa Allah abin da bai sani ba ne, fi samawati, a sammai, wala fil ardi, haka nan a kasai bai sani ba. Yanzu ku za ku gaya wa Allah ta'ala wai wayannan gumakan su za su cece ku? Kenan Allah shi bai sani ba, ko ka sani? Bayan ya hana ku bautan gunki, ya ce ku bauta wa Allah shi kadai. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ya ce ku bauta masa shi kadai, shi ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine annabi Adam, ya halicci kuma Hawwa'u daga annabi Adam, daga za ka dinga yaɗa zuriyan annabi Adam maza da mata. Allah ma haliccin ku ya ce ku bauta masa shi kadai, amma ku kuwa kuna cewa akwai bautan gunki, in kun bauta musu za su cece ku wajen Allah ta'ala. Shine Allah ta'ala ce to yanzu ku za ku bani labarin abin da ni ban sani ba a sammai ko a kasai. Idan gumakan su za su cece ku, ai Allah ta'ala ne zai ce ku bauta wa gumakan nan za su cece ku wajen Allah. To ba wani abu da za ka bauta wa a duniya ya cece ka, gaba ma zai yi da kai, tsine maka ma zai yi ranar alkiyama, saboda Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta, babu bauta da gaskiya sai Allah. Sai dai in ka bauta wa Allah ne, to Ubangiji ta'ala shine mai ceton, ya ga dama ya ba wani cetonka daga cikin bayin Allah, amma ba daga cikin gumaka wayanda kishiyoyi ne na Ubangiji subhanahu wataala ba. Allah ta'ala ce subhanahu, sarki ya tabbatar masa, ba a haɗa shi da abokin tarayya, wa ta'ala ya ɗaukaka ga barin shirka, amma yushrikun, ga abin da suke yi wa Allah shirka da shi, ya ɗaukaka ga barin abin da suke yi wa Allah shirka da shi. Allah ta'ala ya fi ƙarfin a masa shirka, ya wuce a masa wato ainihin shirka. Saboda haka gumaka ba su cancanci a bauta musu tare da Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala ya ce da suna bauta abin da baya cutar da su, baya amfanar da su. Inda gunkin nan in baka bauta masa ba zai buge ka ko zai sa ka a wuta, shikenan sai ka ce to ai kai kana tsoro ne, To shi bai san ma ka ƙi ka bauta masa ba. Kuma inda in ka bauta masa zai saka aljanna, sai ka ce to ai kana neman aljanna a wurinsa ne. To bai san ma kana bauta masa ba. Da kai da shi din duka za a je a haɗa ku a wutar jahannama. Wato a yanzu mu Allah ya mana rahama, ba mu san ma, ba ma ganin ma bautan gunkin a nan. An yi a baya, ana ba mu tarihi a zamanin annabawa akwai masu bautan gumaka, annabawa sun yi gwagwarmaya da su, suka yi yaƙi tare da masu bautan gumaka, aka yi wa'azuzzuka, addinin musulunci ya tabbata a tsibirin Larabawa, aka rusa gumaka gaba ɗaya a Makka da Madina babu gunki. Aka ci gaba da kira zuwa ga sauran garuruwa har musulunci ya shigo nan ƙasar Najeriya. Har ya zama yanzu a Najeriya, arewacin Najeriya su ne wanda galibin su musulmi, ina za ka ga gunki? Kudancin kuma galibin su Kirista, ba bautan gumaka suke ba, suna bautan Yesu ne. Sau da kan ana maganan gunki ma ka dinga hararo ya gunki yake. Amma yanzu za ka je wasu ƙasashen kuma, kamar ƙasan Indiya, za ka ga gunkin kirkiri, ana bautan gumaka kamar yadda ake ba da labarin nan. Akwai gunki na gidaje, akwai ma wanda ake yawo da shi ɗin. Za ka hau taxi aka ce a Indiya, ban taɓa zuwa ba. In ka shiga mota, so ne ya ce da Allah ga dan abun bautarsa, ga ubangijinsa nan, ka daina ture shi da kafarka. Kana nan kana taka shi, kai baka sani ba, kana ture ce don Allah kar ka ture masa ubangijinsa, gashi nan ka mai da hankali da shi, yana yawo da shi, shi yake bautawa. To kaga wannan babban asara kenan, da imuwa da rashin hankali. To Allah ta'ala yana ba da wannan labari a lokacin ana gugurmaya da masu bautan gunki. Gumakan nan sandararrun abubuwa ne, ba sa ji ba sa gani, ballanta za su amfane ka, ba su da rai ba, ba su san ma me kake yi ba. A kishan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tare da mutanensa, lokacin da ya musu gargaɗi, ya musu wa'azi akan bautan gumaka, suka ƙi su yadda. Ai ya juya ya ce sai ya kakkarya gumaka. Shi ne je kuma ya kakkarya gumakan gaba ɗaya, sai ya bar babban, sai ya rataya masa gatari. Amma lokacin da kafin ya rusa gumakan, da ya juya ya ƙi je wajen wannan taron nasu na shirka, ya ce wallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ya ce wallahi sai na kakkarya gumakan ku kuka juya. Irin kaman ka faɗi magana a zuciyanka har ta fito waje. To sai wasu sun ji. To zaka zo ka samu gumaka an kwantar da su, sai babban, sai suka ce waye wanda yayi haka da iyayen gijinmu? Waye zai kakkarya gumakan nan? Lalle azzalumi ne wannan. So ne ya ce ai mun ji wani matashi, samina fatan yazkuru yuqalu lahu Ibrahim, mun ji wani matashi yana ambaton gumakan, yana aibanta su, ana ce masa Ibrahim. Shi ne wannan aiki, wataƙila shi ne. Aka zo da shi a gaban mutane, aka ce to yaya kai aina aikin, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai ka kakkarya wa'annan iyayen gijin mu din? Kai ka kakkarya su? Shikenan sai ya ce a ku tambaye su, babban su ne ya kakkarya su, ku tambaye su in suna magana. Kuma ga gatari akan babban. Sai ya nuna babban gunki ya ce shi ya kakkarya su, ku tambaye shi, ku tambaye su in suna magana za su gaya muku. To amma lokaci an ce ya nuna babbar yatsansa don da hannu yayi abun, kaga da hannunsa kenan ya so ko suna fahimtar babban gunkin ne, ba ƙarya yi ba, tauriya yi. Yana nuna da hannunsa haka da babbar yatsa, babban su ne ya aikata. Suna nufin babban gunki, babbar yatsa ita tafi ƙarfi a wajen saran abu ko riƙe abu. Shikenan sai suka juya suka ci ka, amma lalle kai azzalimi ne. Sai daga ba kuma suka gane kai gunki fa bai zai wannan abu. Sai suka ce to ai baya ba sa magana, ya za mu yi mu tambaye su? Suka sun koyar da kansu, suka daga, suka ce ai ba sa magana, ya za mu yi mu tambaye su? To a nan abin nan Annabi Ibrahim sai ya samu gaba, ya ce afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum. Yanzu za ku dinga bauta wani abu ba Allah ba wanda bai zai amfane ku ba zai cutar da ku da komai ba. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Kai tonku, me yasa kuke bauta abin da ba Allah ba? Abin da yake sandararre me zai iya maka? Afala taqilun, ba ku da hankali ne? Ba ku hankalta? Da kaga idan Allah ya toshe mutum basira sai ya kasa gano mahaliccinsa. Yanzu mai bautan gunki ne kaga babu gidaje irinsa, amma shi kuma gani yake wayayye ne, sai ya ɗauke ka ma kai ba gidaje ne baka waye ba.
Ma shi yana gunki sujjada, kuma yana tamanin rahamarsa daga wajen gunki, aljannarsa wajen gunki. Yana tunanin gunki ne zai kare shi daga wuta, daga wani azaba, shi zai azurta shi. To Ubangiji ta la'ana yana cewa suna bauta wani abu ba Allah ba subhanahu wa ta'ala, su ne gumaka wanda ba sa cutar da su in ma ba su bauta musu ba, ko ba sa amfanar da su in sun bauta musu. Amma shaidan ya riya musu, suna cewa haula shufa'una inda Allah, wannan su ne masu ceton mu wajen Allah. Kamar da suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, suka ce muna bauta musu ne don su kusanto da mu a wurin Allah. Ai abin da zai kusantar da kaurin Allah shine ka bauta masa shi kadai, kuma direct ba indirect ba, kai tsaye ka bauta masa, to nan ne zaka samu kusanci a wajen Allah ta'ala. To Allah ta'ala bai sanya gumaka masu ceto ba. Masu ceto su ne annabawa da manzanni da shahidai da bayin Allah da gari. Nan ma za su cece ka ne idan har Allah ta'ala ya ba su izinin ceton, don ceton gaba ɗaya na Allah ne. Walillahi shafa'atu jami'an. Saboda hakan Allah ya ga dama ya ba su ceton, sai su cece ka. Kenan a wajen Allah ake neman ceto da komi da komai. Ubangiji ta'ala ba abin da bai sani ba a sama da ƙasa. Sai Allah ta'ala ce wa ma kana nasu.
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Ubangiji ta ce wa ma kanan nasu, mutane ba su kasance ba, illa ummatan, face jama'a, wahidatan, guda ɗaya akan tauhidi, akan musulunci, tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa zamanin Annabi Nuhu, kowa akan musulunci yake. Fahtalafu, sai suka yi saɓani, suka rabu gida biyu. Wasu suka tabbata akan musuluncin, wasu kuma suka kama kafirci, suna bautan gumaka. Allah ta ce walaula kalimatun, ba don kalma ba, sabaqat, da ta riga, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, na cewa za a jinkirta musu azaba har zuwa wani lokaci ko zuwa tashi alkiyama, la qudiya bainahum, da an yi hukunci a tsakaninsu, fi ma fihi yakhtalifun, cikin abin da suke saɓani a cikin sa. Mana da an halakar da kafiran nan, su kuma mu'mine da an azurta su, an tseratar da su. Wato kafin a fara yin shirka a bayan duniya ko bautan gunki, Allah halicci mutane akan fitira ne ta addinin musulunci. Saboda haka Annabi Adam musulmi ne, kuma duk 'ya'yansa musulmi ne. Haka ake ta tafiya, ana ta tafiya. Abdullahi bin Abba ya ce sanda aka yi ƙarni 10 ba a san wani abu kafurci ba ko bautan gunki ba. Ƙarni 10 shine shekara 1000, shekara ɗari ɗari sau 10. Kowa yana nan akan fitira, fitratan lahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Saboda haka Allah ya riga ya halicci mutane akan fitira ta addinin musulunci. To ana nan ana nan, bayan shekara 1000 shikenan sai mutane suka yi saɓani, sai suka kama bautan gunki, wasu kuma suka tsaya akan tauhidi. To lokacin da aka fara bautan gunki shine zamanin da aka aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Su ma kuma bautan gunkin, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce, wasu bayin Allah ne suke da su waliyai masu bautan Allah wanda duniya bata dame su ba. To sai suka rasu. To sai shaidan ya zo musu a mafarki ya ce to wa'annan bayin Allah naku, kallon su ma zai ƙara muku tsoron Allah, kuma gashi yanzu sun tafi. Saboda haka ku yi mutum mutum ɗinsu mana, ku yi gunkin su da sura, ku yi gunki da hoton su, saboda in kun gansu sai ku tina da su, sai ku ji tsoron Allah, sai ya ƙara muku tsoron Allah. Shikenan sai suka je suka yi, lokacin ba haramta mutum mutum ba, da suka je suka yi mutum mutum ɗinsu, su guda shida ne ko guda shida. Shikenan kowanne da sunansa, akwai Suwawu, akwai Yagusu, akwai Nasaru, akwai Ya'uku da sauransu. So da haka sai aka zo sai ga gaba bayan wa'annan sun rasu wanda suka yi mutum mutum ɗin, sai shaidan ya sake zuwa wa 'ya'yansu da jikokinsu, sai ya ce iyayenku da kakanninku suna bauta wa'annan gumakan ne, wa'annan hotunan suke bautawa, ko kun manta ne, saboda haka ku bauta musu. Shikenan sai suka kama bautansu. Sai aka samu wasu daga ciki sun bar bautan Allah, sun zo suna bautan gumaka. To ne aka aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zo ya musu gargaɗi cewa wannan bautan gunki ne, Allah ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. In ba su bauta guma, in suka je bautan gumaka, Ubangiji ta'ala zai saukar musu da azaba.
Ba za su samu kuma tsira gobe kiyama ba. Sai suka ce su ba za su bena addinin iyayensu da kakanninsu. Sai suka kama juna wasici, wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghus wa ya'uqa wa nasara wa qad adallu kathira. So da haka sai suka ce wayannan gumakan duk a ci gaba da bautansu, da Waddu da Yagusu da Ya'uqu da Nasaru. To daga nan sai zamana Annabi Nuhu ba a karɓan wato ainihin da'awarsa, saboda duk inda ya je da'awa wa'inda za su lalata ta. Shi yasa annabin da ya fi kowa shan wahala shine Annabi Nuhu, don shine awwalur rusul, manzo na farko. Za a yi ta dukansa, a yi ta dukansa, a sumar da shi, ya kwana a sume da hantsi, rana ta dan buge shi sai ya farfado kuma ya ci gaba da wa'azi. Kuma sai da ya shekara 1050, shekara 950 Allah ta'ala ya ce ya zauna a cikin mutanensa yana yi musu da'awa, amma ‘yan kaɗan ne suka yi imani, ba su kai cikin jirgin ruwa ba, ko jirgin ruwa ba su kai cikinsa. Daga lokacin da za a halakar da su, za a ruwan tufana, aka ce ya sassaka jirgi, ya sassaka, ya ɗebi iya mutanen da suka yi imani, su ne kawai wanda suka tsira. To a lokacin an yi saɓani kenan, shikenan an samu kafurci. To daga nan fa abu ya dinga tafiya har zuwa yau. Amma har a yanzu duk wanda kaga ya zo duniya mutum, to ya zo ne akan ɗabi'a ta addinin Musulunci. Allah halicce shi da imaninsa, amma in ya zo duniya ana iya canja masa. Shi yasa yanzu idan babanka musulmi ne aka haife ka, ai ba a cewa ka musulunta, ba a jaddada maka a ce a laƙana maka kalmar shahada, dama already kai musulmi ne. Amma in kafuri ne baban mutum, to ya canja masa wannan fitira din, sai a ce to a shigo da shi, a shigo da shi musulunci. Manzo sa ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitrati fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassirani aw yumajjisanihi. Kowane abun haifuwa ana haifansa akan ɗabi'a ta addinin Musulunci, sai dai babansa in ba Yahude ne mai da shi ba Yahude, in ba Nasare ne mai da shi ba Nasare, in ba Majuse ne mai da shi ba Majuse, mai bautan gunki ne mai da shi bautan gunki. Kowa yana addinin iyayensa, su suke canja masa, amma asali a musulmi yake zuwa. Maza su yi misali da dabba, ya ce abin da kamar bahima tuntiju bahimatan jam'a hal tuhissuna lahu min jada'a. Kaman dabba ne take haifan yatta da cikakken halitta, da ba za ka ga wani tsagon kunne ba, amma bayan dabban ta ɗan taso sai masu dabbobi su dinga tsaga musu kunne, wai alaman cewa waɗannan dabbobin su ne, amma ba da tsagon kunne aka haife su ba. To haka ba da kafirci ake haifan mutane ba, da musulunci ne. Amma idan ya taso inda ake kafirci sai ɗauki kafirci. Kaga su suka canja masa wannan wato aƙida ɗin kenan. To kaga haka mutane suke, kanan nasu ummatan wahida, duk musulmi ne, amma saɓani aka yi, sai wasu suka ƙirƙiri kafircin ko suke ɗora wasu akan wato ainihin kafircin. Saboda haka sai ya zama na wasu suna bautan gunki. Allah ta'ala ya aiko manzanni su yi gargaɗi kuma su yi albishir ga aljanna ga wanda yake da tauhidi. To shine Allah yake cewa ba don kalma da ta riga ta riga ba, kaddaran Allah da ta riga ta riga ya cewa ba zai halakar da wannan al'umman ba har sai ajalin da aka mata yayi ko kuma sai tashin alkiyama. Allah ta'ala ya ce da ya gama da su, da ya gama da kafirai. Shine da ya hukunci tsakanin masu tauhidi da masu kafirci, a halakar da masu tauhidin, a tabbatar da masu ainihin, a halakar da masu kafirci, a tabbatar da masu tauhidi a bayan ƙasa. Ko kuma idan an je alƙiyama, ba don Allah ya hukunta sai an je alƙiyama zai yi hukunci ba ko zai sakamako ba, da tun a duniya sai wannan sakamakon, kowa ya san matsayinsa. To amma Allah riga ya kaddara sai an je lahira za a yi wannan hukunci. To shine Ubangiji ta ya ce walaula kalmatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima fihi yaktalifun, cikin abin da suke saɓani. Daga cikin addu'o'in manzala sassama wanda yake sallan dare, akwai addu'a wanda yake roƙon cewa Allah ta'ala ya sa duk inda aka yi saɓani to ya ɗora shi akan gaskiya. Yana buɗe sallan dare da ita: Allahumma rabba Jibril wa Mika'ila fatira samawati wal ardi, Allahumma rabba Jibril wa Mika'ila wa Israfila fatira samawati wal ardi, alim al ghaibi wash shahadati, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al haqqi bi idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ya ce ya Allah mahalicci mala'ika Jibril da Mika'il da Israfilu, ya wanda halicci sammai da ƙasai, ya ƙirƙiri halittansu, ya wanda yake masanin gaibu da abin da ke sarari, abin nan bayinka sun yi saɓani, Ya Allah, ka shiryar da ni zuwa ga abin da aka yi saɓanin, ya zama ina kan mai kyau, don kai ne mai shirwa zuwa ga tafarki madaidaici. Wannan addu'a manzo su ana yin ta kullum da daddare. Kai ne kake hukunci a tsakanin abin da bayinka suka yi saɓani, ya Allah, ka shiryar da ni akan abu mai kyau, tafarki madaidaici a cikin saɓani da suka yi. To kaga duk inda aka je aka saba, in kana addu'a sai Allah ya dora ka akan as-siratul mustaqim, wato shine tafarki wanda yake wato ainihin madaidaici. To bayan kasancewan akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, shi ma kaga shine asalin saɓani. Su wanda suke bautan gumaka suna ga akan daidai suke, musulmi suna ga akan daidai suke, kuma hakan ne. Ko kuma a wayannan yau addinin Yahudu suke, suna ga su ne daidai, wannan addinin Nasara suna ga su ne daidai, duk shi sama saɓani ne. To amma a cikin musulmi ma kuma ana samun saɓani. Sai kaga akwai Shi'a, akwai Sunni, akwai Shi'a, akwai Sunni. In an ce Shi'a, su ne waɗanda suke addinin zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu siffanta manzon Allah da azzalumai da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So su kuma sun sha bamban da duk wani musulmi wanda shi kuma ba irin wannan aƙidan yake ba. So suna da wasu munanan aƙidun da ya fi wannan, amma dai wannan shi ya fi shahara. Akwai su a Iran, su ne majority. Akwai a Lebanon, suna da yawa, suna da ƙarfi. Akwai a Iraki, suna da yawa, da ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashen Laraba, kuma akwai a Najeriya. Wannan aƙidan su daban, aƙidan Ahlus Sunna kuma daban. Su ne Shi'a da Sunni. To don ka zo cikin Sunnin kuma, su ma sai kaga su ma sun sha bamban, kamar yadda Shi'an kanta wato ainihin mazhaba mazhaba ne. Shahrastani a cikin Almilal wa Nihal ya ce Shi'a kawai ta kasu ya fi kashi 73, Shi'an kawai. To in ka zo cikin Sunnin ma sai kaga akwai yan bidiya a cikin Sunni wayanda su ba Ahlus Sunnan ba ne, ba Shi'an ba ne, ko ba Ahlus Sunnan ba ne, amma suna da awan cewa su ma Ahlus Sunna ne, saboda sun bar abin da manzo su ake a kansa da sahabbai. Wani ya kirkiro musu wasu bidiyoyi a kansu suke wato ainihin tafiya. Amma dai lamarin su da sauƙi akan na Shi'a, in dai ba yan bidi'an da suke ɗaukan komi ma Allah ba ne, ko mutum yana iya zama Allah, wayannan kuma kafurai ne, sun fita daga musulunci, ba a ma sa su a lissafin musulmi kwata-kwata. To amma aƙida ta gaskiya, musulunci na gaskiya, shine wanda aka gina shi akan Alƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar sahabbai. Alƙur'ani da hadisai manzon sun a bisa fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake kan wannan shine wanda yake akan as-siratul mustaqim, wato tafarki wanda yake madaidaici. Su ne kuma ake cewa Ahlus Sunna, saboda sun lizinci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce wa yaquluna laula.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ubangiji ta lace wa yaquluna, kafirai suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbih, da a saukar masa da mu'jiza man daga wajen ubangijinsa, ya zama baya rabuwa da ita. Wai manzala sassawa inda gaske shi annabi ne, to a saukar masa da wata mu'jiza man wanda za ta zama tana tare da shi, kamar sandan Annabi Musa ko hannun Annabi Musa, sandan sa in ya sake ta ta zama maciji kuma ya dinga yawo da sandan, ko hannunsa in ya cire shi daga jikin rigansa, daga wuyan rigansa, sai ya dinga haske kamar rana. Ko a bashi taguwa irin na Annabi Salihu ta tsiro daga cikin dutse kuma ta zama mai rai, wai da a bashi irin wannan mu'jizan ma. Faqul, Ubangiji ta ce ka gaya musu, innamal ghaibu lillah, Allah ta'ala shi ya san gaibu, ai shine mai kawo mu'jizozi. Ni ban san gaibu ba, za a bani wannan irin wannan mu'jizan da kuke faɗan ko ba za a bani ba, ni ban sani ba. Amma fantaziru, ku saurari azabar Allah in kun ƙi ku imani. Inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina tare da ku, ina nan ina sauraron bala'in da zai sauka muku in ba ku yi imani ba. Ai mu'jizozi sun bayyana, ƙarya suke yi. Akwai mu'jizozin da suka fi wa'annan ba. Sun nemi manzon Allah sallallahu alaihi ya tsaga musu wata, wata ya tsage biyu, sai da ya cika daren 14, daren 14, kaga ya gama cika musu kenan wata. Sai suka ce in kana son mu yi imani, ka sa watan nan ya tsage biyu, wannan rabin ya faɗi akan wannan dutsen, rabinsa kuma ya faɗi akan wannan dutsen, in kai haka za mu yi imani. Manzala sassama yayi alwala, Ya yi nafila raka biyu, roƙi Allah ya masa wannan abu. Shikenan kuma wata sai ya tsage. Da wata ya tsage, kaga ai mu'jiza ta tabbata. Idan suna son su yi imani za su yi ai. Sai ba su yi imani ba, suka ce a dan jira dai ko rufa ido yayi. Eh, mu tsaya mu gani mutanen gefe gefen Makka su shigo, mutanen ƙauyuka. Idan sun gani to shikenan wannan ya tabbata ba rufa ido ba ne. In ko ba su gani ba to ya mana rufa ido ne. Rufa ido ya mana, mu ne a nan kawai muka gani. Saboda haka a can ba gani ba. Shikenan aka bari mutanen ƙauye suka shigo. Suna shigowa ko aka tambaya sai ce ai jiya wata ya tsage. Wani ma ka tambaye ce kun ga abin da muka gani jiya ko wata ya tsage biyu fa. Rabi ya faɗi nan, rabi ya faɗi nan. Sai suka ce kai, wannan tsafin nasa mai zarcewa ne, ba irin wanda aka saba da shi. To kaga ba imani suke son su yi ba. Shi ne Allah ya ce iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Wata ya tsage, alkiyama ta kusa tashi, wata ya tsage, amma idan suka ga aya, suka ga mu'jiza, sai su ce wannan sihiri ne wanda yake wato ainihin mai zarcewa, sihiri ne mai zarcewa. To ƙarya ne kawai, ba za su yi imani ba ne. To sai suka nemi wasu abubuwa wai maza su ya musu su, shine dutsen Safa ya dawo zinari, ko ya dawo kuɗi. Kaga su yi ta ɗiba kawai kenan, amma da dutsen Safa ya zama kuɗi. Saboda haka in yi haka wai za su yi imani. Sannan kuma suka ce a mayar mu duwatsun Makka nan, maza su ya ɗauke su gaba ɗaya, a ɗauke su daga Makka. Ka san Makka duk duwatsu ce. Wai ya ɗauke duwatsun sai wurin ya zama gonakai da lambu, ruwa kawai a dinga ganin ruwa ga lambu nan maimakon duwatsu. Wai manzo sama ya yi musu wannan. To ko ya musu wannan ba za su yi imani ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala bai yi ba. Ai an tsaga musu wata ya fi ma ai abun mamaki akan a kawar musu da wannan duwatsun. Ubangiji ta'ala zai iya kawar da duwatsun, zai iya mayar da Makkan gaba ɗayanta ta zama lambu, ta zama gonakai, ta zama ƙoramu. Amma Allah ta'ala bai yi ba, domin suna tambaya ne don taurin kai, ba wai don ta'annuti, don su wahalar da manzo su ba imani za su yi ba. Inda don su yi imani ne sai a musu, amma duk mu'jizan da aka bayyanar musu ba za su yi imani ba, kamar da Allah ta'ala yake faɗa ta ayar a wannan suran, ya ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Wa'anda kalman Ubangijinka ta tabbata musu kalman azaba ba za su yi imani ba, wanda za a kawo musu kowace irin mu'jiza ba za su yi imani ba har sai sun ga azaba kirikiri. Domin mutanen Annabi Musa da suka ƙi su yi imani, Allah ta'ala ya cicciɓi wani dutse sai ya tsoro shi a saman su, sai suke ganin sa gashi kaman gajimare yana yin ƙasa ƙasa. Aka ce su yi imani, khudhu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙi taura ku yi imani, in ba haka ba dutsen nan zai faɗo kanku. Sai suka ce sun yi imani gaba ɗaya. Amma da aka ɗauke dutse aka ajiye shi a gefe, sai suka koma suka kama kafircin su da shirkan su. To su ma wayannan mutanen Makka, da za a ciccibi duwatsun Makka a ce za a musu ruwan duwatsun, in ba su yi imani ba za su ce sun yi, amma ana fasawa kuma za su dawo akan kafircin su. To shine hatta yarawal azaba, sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Da za a ce sama za ta yi hadiri, sai hadirin sama wuta ana kallon ta, to za a fara yayyafin wuta, za a fara ruwan wuta, to da duk duniyar da ba da ba zai imani ba. Amma aka ɗauke wannan azaban kuma za su sake komawa kafirci su kafirai. To saboda haka in an biye musu za a yi ta yin abubuwa, a yi ta yi, amma ba za su mai ba, ba za su yi imani ba. Yasa Allah ta ce duk wata mu'jiza da ka kawo musu ba za su yi imani ba in ba azaba suka gani ba. A cikin Suratul Hijr Allah ta ce walau fatana alaihim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Da a ce za a buɗe musu wata ƙofa a sama, a ce saman nan ta zama ƙofa, a ce kowa ya hau ya dinga leƙa sama, su ce ba za mu yi imani ba sai ka buɗe mana ƙofa a sama mun haura mun je mun ga sammai ɗin nan ya suke. Sai a yi addu'a sai ƙofar ta buɗu, sai su kama haurawa, wanda ya haura su je su duba sama ta ɗaya, sama ta biyu, duk su je su zagaya su dawo, kowa ya fita wannan ƙofar ya je ya gani don ya imani. Ka gani wannan babban mu'jiza ce ko? Ka duba kaurin sammai ɗin gaba ɗaya a buɗe musu ƙofa su je su gani. To da idan suka zagaya suka zagaya suka dawo za su ce kai inna ma sukkirat absaruna, kai mu fa rufa ido aka mana, an rufe mana idanunmu ne fa, kai mu fa sihiri aka mana ba, wannan mutumin ya mana sihiri ne fa, ba gaskiya ba ne abin da muka gani. Sai su ce rufa ido ne. So da haka ba abin da za a musu su yi imani tunda ba su ga daman yin imani ba. Amma wanda yake son imani, Qur'ani kawai ya ishe shi mu'jiza, tunda baka isa ka zo da wata magana irin sa ba, duk fasaha da balaganka. Duk wanda ya saurari Alqur'ani ne ya san daga wajen Allah yake.
Ya san mu'jiza ce, ga dalilai a ciki, ga hujjoji, ga bayanai, ga fasaha, ga duk a cikin Alqur'ani. Idan Alqur'ani bai sa ka imani ba, menene zai sa ka imani? Wa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minu? Da wani abu ne kuma za ka yi imani in Qur'ani bai sa ka yi imani ba? Wani abu za a gaya maka ka imani? Babu shi. Saboda haka ba su son yin imanin ne, shi yasa kawai suke ta wannan kame kame, me yasa ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba? Ai duka wannan Allah ta'ala zai iya yin sa, kuma annaba idan suka nema za a yi musu, amma me kawai ba za ku yi imani ba ne. Shi yasa Allah ya ce manzon su gaya musu shi bai san gaibu ba, shi mai isar da sako ne. Duk abin da aka yi Allah ya hukunta sai ya isar, abin da Allah ya hukunta isar. Shi ba shine bai kawo mu'jizozi ba. To ka gano kenan shi manzon Allah ne. Inda shi ne bai kawo waye ta yi ta kila ba su ce tsafi yake yi, to sai in Allah ya yi ne. Kuma da suke kalubalantarsa suka ce ka sa dutsen Safa ya zama zinari in kana son mu imani, duwatsun Makkan nan ka ɗauke su gaba ɗaya, wurin ya zama ƙorama, ya zama gona lambu. Sai maza su sai ya kasa yi, bai yi ba. To wannan shi zai nuna maka a sai watan nan da ya tsage ba shi ne ya yi ba, Allah ne ya yi. Kuma da watan ya tsage suka nema ya tsage, ma'anar tsagewan watan shine wannan annabi na ne, ku gaskanta shi, duk abin da ya faɗa ni na aiko shi. Shikenan in kana son ka imani za ka yi. Amma duk abin da aka ce ayi ayi, duk abin da to sai ka tube shi ma ko tsafi yake yi. Kaga ba tsafi ba ne, duk abin da ake yi daga wurin Allah ne mai yi, shi kawai zai bayyana ne ya isar da wannan sako ne. Saboda haka wannan ya isa bin imani ya imani. Sai Allah ta'ala ce wa iza azaqna nasa.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Ubangiji ta ce wa iza azaqna nasa rahmatan, idan mun ɗanɗana mutane rahamar mu min ba'di zarra a bayan cuta, bayan da sun yi fama da fari da tashin hankali da cututtuka, sai muka kawo musu sauƙi, suka samu wadata, suka samu lafiya. Mashathum, wanda cutan min ba'di barra a bayan cuta, mashathum da ta shafe su, wato bayan cutuwa na abubuwa masifu daban-daban da suka same su, to da za mu canja musu mu mayar musu rahama, to idza lahum makrun, sai za ka samu kuwa suna da wani makirci fi ayatina cikin ayoyinmu. Wato lokacin da suke cikin halin kakani kayi da wahala, suna roƙonmu mu canja musu wannan yanayin, in ji Ubangiji ta'ala. Allah ta ce idan muka canja musu sai su kama zagon ƙasa da makirci wa ayoyinmu, su ƙaryata ayoyin Alƙur'ani kuma su dinga izgilanci wa Alƙur'ani. Qulillahu, ka gaya musu Allahu Allah asra'u makran, shine mafi gaggawan yin uquba akan makircin masu makirci. Kana makircin ka, shi kuma yana saka maka akan makircin naka ne. Inna rusulana, haƙiƙa manzanninmu, yaktubuna, su ne mala'iku, yaktubuna suna rubuta ma tamkurun, makircin da kuke yi, abinda kuke makircin da shi Allah yana ne yana rubuta, mala'iku suna da suna rubuta, ko za muku mummunan sakamako akan sa ranar alkiyama. Abdullahi bin Abbas ya ce an jarrabi mutanen Makka da fari shekara 7, babu ruwan sama. Wannan ba karamar musiba ta ce. Yanzu ko shekara ɗaya ne da za a tsallake mana damuna, Allah ya kiyaye, to da mutane sun shiga uku. Shekara ɗaya kawai a ce ba a yi noma ba, talaucin da za a yi da yunwa sai Allah ne ya sani. To sai aka ce shekara 7 babu damuna. Allah ya jarabe su da wannan saboda kafircinsu, har suka kusa su halaka, suka shiga wani hali, sai suka zo suka roƙi manzon sama, suka ce don Allah ya yi addu'a, Allah ya kawo ruwa a samu amfanin gona. Shikenan manzon sama ya yi addu'a, ya yi musu, suka masa alkawari in dai har an yi ruwan sama aka samu damuna za su yi imani. Manzon sama ya yi musu addu'a, aka yi ruwan sama, aka samu wato ainihin yabanya, aka samu amfanin gona mai kyau, aka samu arziki da ni'ima. Shikenan bayan an yi wannan sai suka sake koma cikin kafircinsu. To shi yasa ba abin da za ka yi masa ya yi imani, ba zai yi ba, saboda ya kaddara wa kansa ba zai yi ba, taurin kai ne. Shikenan an yi addu'an ba su yi ba. To shine Allah ta'ala ne yake cewa idan muka ba su rahamar mu, suka ɗanɗani rahamar mu bayan da sun cutu, sun samu fari shekara da shekaru, To sai gashi kuma su suna makirci wa ayoyin, suna izgilanci, suna ainihin ƙaryata ayoyin Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala ce to zai musu mummunan sakamako na gaggawa akan makircin da suke yi. Kuma duk abin da suke yi, manzanninmu na rubutawa duk abin da suke yi. To dan adam haka yake, idan yana cikin rahama sai kaga kawai shi sharholiyarsa yake yi, in ya shiga bala'i kuma sai kaga ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka a nan Ubangiji ta'ala ya ce yana rubuta abin da manzanninmu na rubuta abin da suke aikatawa na makirci. Manzannin su ne ainihin mala'iku, ‘yan aike su ne masu wannan aikin. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai mala'iku da suke tare da kowa, mala'iku masu daraja, masu tsare ɗan adam daga sharrin wasu abubuwa na ƙwari ko wani abu. Sannan kuma suna rubuta duk abin da mutum yake aikata. Akwai sahibul yamin, akwai sahibul shimal. Akwai na dama yana rubuta kyawun ayyuka, na manya yana rubuta, na hagu yana rubuta munanan ayyuka. Sannan kuma sun san abin da kuke aikatawa, Allah yana sanar da su. Har ma zo a hadisin manzo sama, idan mutum yana so ya saba wa Allah ta'ala, shi in kana son kai kyakkyawan aiki, take mala'ika zai rubuta. Da zaran kayi ko kayi niyan yi ka kasa ma, za a rubuta maka lada cikakke, saboda ai kayi niyan aikin alheri. To idan ya zo zai mummunan aiki, to sai mala'ikan ya ce rabbi abduka yuridu an ya'siyaka. Ya ce ya Allah, bawanka yana son ya saba maka, yana so. Allah sai sanar da shi. Shikenan sai Ubangiji ta ce farqubu, ku kula da shi. Fa in fa'alaha faktubuha alaihi sayyi'atan. In ya rubuta, ku rubuta masa alhaki ɗaya daidai abun da ya din kawai yayi wannan in ya aikata. Fa in tarakaha faktubuha lahu hasanatan fa inna ma tarakaha min jarra. In bai yi wannan laifin ba, to ku rubuta masa ladan ya bar wannan laifin saboda ya bari don Allah ne, sai a rubuta masa lada. Kaga Allah gafurur rahim ne. In kayi niyya baka yi ba, in kayi niyya kayi, a rubuta maka alhaki. In kayi niyya baka yi ba kuma don Allah ka bari, a rubuta maka lada. In kuma ka kasa yi ne, wato ka buga ka buga abun ya gagare ka ne, to a nan ne za a rubuta maka alhaki. Kamar kayi ka zina da wata mata ya gagar, ka shiga kai sata, ka buga ka buga ya gagare ka, to za a rubuta maka alhakin kayi wannan sata. Saboda hadisin idzal taqal muslimani bi sayfayhima فالقاتل والمقتول في النار، قالوا هذا قاتل وما بال المقتول؟ قال إنه كان حريصا على قتل أخيه. Idan musulmi suka yi faɗa da ɗan uwansa musulmi, suka kashe juna, da wanda aka kashe da wanda ya kisa duk yan wuta ne, in ji manzo sama, manzo Allah sallallahu. Sai sahabbai suka ce suna wanda ya kisa mun san abin da ya kai shi wuta, to wanda aka kashe ba? Sai ce shi ma yana kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa ne, abin da ya gagare shi, sai wance ya nasara akan sai ya kashe shi, shikenan duk za su tafi wuta. To in dai ka buga ka buga ka saba Allah ta'ala, kai wani abu na laifi ya gagare ka ne ka bari, to za a rubuta maka kaman kayi. Amma in haka ne ra'ayin kanka kace kai ni na fasa ba kawai, ba kai ne don Allah ba ko ba ya gagare ka ba, to ba lada ba alhaki. Amma in kuma tsoron Allah ka ji ka bari, to nan kuma za a rubuta maka lada akan ka bar wannan sabon Allah ne. Saboda haka mala'iku suna rubutawa. Ubangiji subhanahu wataala ya cewa idh yatalaqqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai mala'iku da suke canjin aiki, ɗaya na dama ɗaya na hagu, suna canjin aiki, suna tare da mutum. Da la'asar suke canjin aiki, wanda suka wuni su tafi, wanda za su kwana kuma sun zo, sai da asuba ba su sake canjin aiki. Wanda suka kwana ɗin sai su ba wanda suka zo da asuba, su kuma su koma su je su ba Ubangiji ta'ala labari. To Allah ta'ala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abun da zaka faɗa face raqibu atidu yana rubutawa, mala'ikan da yake tare da kai. Kowanne su sunan siffansa raqibun atidu, mai kula da kai wanda yake tare da kai, suna da suna rubutawa. Saboda haka babu abin da ba sa rubutawa. Abdullahi bin Abbas ya ce ko nishi mara lafiya suna rubutawa. Wasu malamai suka ce sai mai abin da za a rubuta maka lada ko alhaki za su rubuta. Wasu kuma suka ce ko bi ma ana rubuta, sai an je lahira a tantance. Imam Ahmad yana nishi bai da lafiya, rashin lafiyar rasuwarsa, aka ce Abdullahi bin Abbas ya ce ko nishin mara lafiya ana rubutawa, mala'iku na rubuta. Daga nan bai sake nishi ba har ya rasu, don kar ya wahalar da mala'iku. Za ka zo kuna hira kacau kacau, wanda ya faɗi wannan, kuna wahalar da mala'iku, suna ta rubutu, suna ta rubutawa. Ka faɗi abu mai amfani ba mara amfani ba. To kaga wannan kullum kowa yana tare da wannan. To ka duba, Allah ta'ala ya san kana wannan abu, yana ganin ka.
Sannan mala'iku kuma suna da suna rubuta. Duk wannan shaidu ne, kuma sai an je ranar kiyama sai a nuna maka. Sannan gabanka ma sun haddace abin da kake aikata, su sai sun ba da shaida akan ka ranar kiyama cewa ka yi wannan laifin. To dalla ina zaka kuɓuta in kana ganin ka ɓoye wa mutane, ka ɓoye wa Allah? Ina ka ɓoye wa mala'iku masu rubuta? Baka isa ba. Ka ɓoye wa gabanka, hannayenka da ƙafafuwanka da idonka? Baka ɓoye ba a musu ba. Kuma ranar lahira za su faɗa, za su ce ka yi wannan laifin. To kaga ya kamata mutum ya ji tsoron Allah, ya zama yana mai muraƙaban Ubangiji subhanahu wataala. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ta'ala yana kula da kai, ka ji tsoron Allah. Idza ma khalawta ad-dahra yawman wala taqul khalawtu, idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib. In yau ka wuce, jiya ta wuce, karkace yau ka dan mu bi, ka ce ana kula fa da aikin da nake yi. Allah zai kama ni akan munanan ayyukan da na yi a baya. Akwai mai kula da kai. To ka zama mai muraƙaba, mai tunanin ana kulawa da kai, sai ka rage abubuwan da kake na barna. Sai Allah ta'ala ya ce:
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين، دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Ubangiji ta ce huwa allazi yusayyirukum fil bahri, fil barri wal bahr. Huwa allazi yusayyirukum, Allah shine yake kaddara muku tafiya fil barri, a sarari, ku hau mota, ku yi tafiyan kafa, ku hau raƙuma, ku hau dawakai, ku hau motoci da babura da keke, har ku hau jirgin sama ba ku tafi a sama. Allah ne yake kaddara muku wannan tafiyan, ba don haka ba za ku iya ba. Wal bahri, da kuma kogi, wato jirgin ruwa, duk girmansa da kayan da ke ciki, kuma ya dinga tafiya a ruwa, wanda inda za a jefa kayan da ya nitse, in an jefa mutane a ciki ma za su nitse, amma su hau jirgin ruwa yana tafiya da su. To haka nan jirgin sama, suna tafiya a abin da kuna tafiya a jirgin sama, inda za a jefa mutum sama to faɗuwa zai yi, inda za a jefa kayansa zai faɗo, amma sai a sa shi da shi da kayansa ɗin a cikin jirgin sama, kuma jirgin ya tashi da su, yana tafiya akan sarari, akan iska kawai, ya keta hazo, ya wuce hazo, ya wuce da abin nan gajimare, ya kama tafiya a sama, kuma har ya je ya sauka, babu wanda ya riƙe su in ba Allah ba subhanahu wataala. Da tsuntsaye ake misali da shi, a ce tsuntsu yana tafiya yana da karkada fuka-fukansa, yana sahu sahu, ma yumsiku wannan illa Rahman, Allah shi yake riƙe da su. To yanzu kuma ga jiragen sama da fuka-fukansu suna tashi sama, waye riƙe su? Allah subhanahu wataala. To shine wanda yake muku wannan ni'iman, ku gode masa akan wannan ni'ima. Da wata nawa ake kafin a je Makka in za ka je aikin haji? Ka je wannan garin ka kwana, ka je guzurin ka ya kare, ka yi noma a wata ƙasan kafin ka karisa, ka kama neman kuɗi. Wasu su makale a Sudan a zuwa ba su ma je aikin hajin ba har su mutu, wasu a dawa su makale ba su dawo wajen iyalansu ba, wasu kuma a dawo da kyar. In mutum ya tafi kuka sai an ga dawansa kawai. To amma yanzu fa awa 4, kai awa 3:30 ma in jirgi babba ne daga garin nan Yola za ka je ka sauka Jidda, awa 3:30. Kaga wannan ni'ima ce ta Ubangiji ta. Awa 4:30, awa 5 duk ka isa. Shi kenan a dawowa ma haka shu kawai ka dawo, kuma kai bacci a jirgi, a baka abinci ka ci ka kwanta kai bacci. Kana baccin ga kawai sai a ce to a daura bel, an zo Yola za a sauka. Kaga wannan ni'iman ta kai ni'ima. Amma da wahala, ka bugi nan ka yi nan, ga yunwa, ga rana, ga tuntuɓe, ga ƙafafuwanka, takalminka ya tsinke, ka rasa yadda za ka yi, haka dai kai ta tafiya dai a haka har ka isa Maka ka je ka aikin haji. Amma yanzu Allah ka sauƙi. To haka fatauci, zuwa neman kuɗi ko wani abu, duk Allah ya sauƙaƙe abubuwa. Ubangiji ta ce ni ne nake tafiyar da ku a bayan ƙasa da kuma kan wato ainihin kogi ba tare da kun nitse ba. Sai Ubangiji ta ce hatta idza kuntum fil fulki, to ku kafirai, Har sai face kun kasance a cikin kogi, a cikin abin da jiragen ruwa, kun shiga cikin jiragen ruwa. Wa jaraina bihim, wato sai jirgin ruwan yake gudana da su. Nan iltifatun ne min al-ghaiba, abin da min al-khitaba ila al-ghaiba. An ce hatta idza kuntum, har sai kun kasance fil fulki, a jirgin ruwa, sai aka ce wa jaraina bihim, ba ce bikum ba, an koma ghaiba. Jirgin ruwa yana gudana da su, yana tafiya da su, birihin tayyibatin, da iska mai daɗi. Wato ka san shi jirgin ruwa yana son iska marar ƙarfi, mai taushi taushi, to jirgi zai tafi yadda ake so. Amma iskan tana da ƙarfi, to fa jirgin ruwa ba so, za a tangadi, akwai tashi hankali a ciki. Shi ne wani yake cewa ma kullu ma yatamanna al-mar'u yudrikuhu tajrir riyahu bima la tashtahi sufunu. Ba duk abin da kake buri zaka samu ba. Jirgin abin nan iska yana gudu wanda jirgin ruwa baya son haka, yana kadawa da ƙarfi, jirgin ruwa ko ba haka yake so ba, baya burin wannan, akwai tashi hankali a ciki. Idan jirgin sama ya hau sama, sai zama akwai gajimare mai ƙarfi, to za a ga jirgi yana gargada gargar gargar, har hankali ya tashi ma, har ka ɗauka faɗuwa za a yi. To kaga jirgi bai so wannan ba. Wani lokacin ko in ba wannan, sai ka ga yana tafiya su kaman kana zaune a ɗakin ka, kaman a ɗaki kake zaune, baka jin motsin komai, kuma gudu kuke yi, gudun fanfalaki har ku je ku isa. Kamar ka samu gargada, to jirgin ruwa, jirgin sama bai so wannan gargadan ba fa, ba daɗi fa. Za ga duk hankali a tashi, in abu ya tsanani ko wani sai ya fi tsari a wandonsa, haka hankali zai tashi. To kaga ba duk abin da da yake buri zai samu. To Allah duka shi yake wannan, sai sauƙaƙe abubuwa, kaga ana tafiya babu matsala. Mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Birihin tayyibatin, iska mai daɗi, mai taushi. Wa farihu biha, su kafiran nan su yi farin ciki da wannan iskan na jirgin ruwa din, jirgin su yana tafiya normal yadda ake so. To ana nan kawai ja'at ha rihun, sai wani iskan ya zo asifun mai tsanani, ya dinga kada jirgin ruwan nan malam, yana tangadi, hankali ya tashi, ana tunanin za a kife a cikin jirgin ruwa. Wa ja'ahumul maut, sai toroko ruwa ya zo musu min kulli makanin, a kowane waje. To shi ma ba a son toroko ruwa. Torokon ruwa sai ka je teku zaka ga torokon ruwa, yadda za ga ruwa ya taso ya wani kunya kunya kunya, sai ya zo ya baje, sai ya sake kuma yin sama ya kunya kunya, sai ya zo ya baje. Jirgin ruwa baya son wannan, wannan tashi hankali ne. Ko kai a bakin kogin hankalinka sai ya tashi in ka ga wannan. Wannan shi ke sa abin nan ruwa ka je yana diri, ka ji kogi yana diri. To wannan jirgin ruwa bai so shi ba. To kawai suna cikin tafiyan, ga iska mai tsanani, ga torokon ruwa min kulli makanin, a kowane wuri. Wa zannu annahum uhida bihim, kafuran nan su yi zaton sai su yi zaton an kewaye su, ma'ana halaka ta kewaye su ko ina, yanzu kan kawai za su kife su halaka kawai. Sai sun gama zaton wannan, to da wallahi sai su roƙi Allah, wace ya Allah ka kuɓutar da mu. Lokacin fa duk wani abun bauta ya bace musu, ba sa balla man tad'una illa iya, ba wani abun bauta da za su tina ko kuma wani gunki da za su tina. Duk wani abun bautar su a yanzu ba za su kallo, ba za su hararo shi ba ma, ba za su tina shi ba, sai Ubangiji ta'ala shi kaɗai za su tina. Saboda haka da wallahi sai su roƙi Allah mukhlisina lahu din, suna ba su tsarkake addini a wannan lokacin, suna da tauhidi. Yanzu Allah shi kaɗai ne a lokacin za su roƙe shi ya yaye musu wannan bala'i, jirgin su ya samu ya tsaya. Allah ta'ala ce la in anjaytana, sai su ce idan ka kuɓutar da mu min hazihi, daga wa'annan masihu da bala'in, la nakunanna min shakirin, za mu kasance daga cikin masu maka godiya, masu tauhidi. Haka za su ɗauka wa Allah ta'ala alkawari cewa idan ya tseratar da su daga wannan masifan, to daga yanzu za su zama musulmi. To amma a ƙarshe fa, falamma anjahum idahum.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Ubangiji ta lace falamma anjahum, yayin da ya tseratar da su, shikenan Allah ya karɓi addu'a. Wala ba ruwansa ko kai kafuri ne, in ka roƙe shi sai ya amsa maka. Za su shiga bala'i ne suna yin shirka, abin da Allah baya so, amma sun shiga bala'i kuma suka roƙi Allah ta'ala sai ya amsa musu. Wannan shine malamai suka ce ɗan adam an halicce shi a bisa cewa in ya ga tsanani da masifa yana koma zuwa ga Allah.
Da musulmi da wanda ba musulmi ba. In kaga ya bauɗewa Allah ya yi wata hanya daban, to yana cikin wato rahama ne da sauƙi, yana cikin walwala. Amma yana shigowa bala'i, to shikenan yanzu kuma sai koma ga Allah ta'ala. Da ya ga halaka sai kaga ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Wannan ɗabi'a ce irin ta ɗan adam. Kuma Ubangiji subhanahu wataala a al'adansa, in ka shiga irin wannan halin, komi ya yanke maka, baka kallon komi sai Allah, sai Allah ta'ala ya amsa maka addu'arka. Shine mai amsa addu'an wanda yake cikin halin lalura. Idan duk wani sababi ya yanke masa, ba wanda yake gani sai Ubangiji ta'ala, to Allah ta'ala sai ya amsa masa. Yake cewa amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su. So da haka Allah ta'ala shi kaɗai ne wanda in ka shiga wani halin tsanani, komi ya yanke maka, ka tabbatar da halaka, ka roƙe shi, sai Allah ta'ala sai ya amsa maka, ya yaye maka kuma wannan bala'i. Kawai mutane wasu ne idan masifa ta same su sai su manta da Allah subhanahu wataala, sai ga sun je suna kame kame, su roƙi can, su roƙi can, sai ga mutum ya bar Allah yana kame kamen abubuwa. Amma da zaka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, to Allah ta'ala zai kawo maka ɗauki, don shine man yujibul mutarra iza da'ahu, wanda yake amsa wanda yake halin tsanani idan ya kira shi. Talauci ne mai tsanani, rashin lafiya ne, wata musiba ne ta sauka maka, rashin kwanciyar hankali, rashin addini, ka koma zuwa ga Allah cikin dare, ka kama masa kuka ka gani, komi ka cire shi a ranka sai Allah, sai ka ga Allah ya kawo maka ɗauki. Imam Ali sai na Ali ke cewa qasadtu babar raja wan nasu qad raqadu wa bittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli na'ibatin ya man alayhi likashfi dhurri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu laqad madattu yadi bidhulli muftakhiran ilayka ya khayra man muddat ilayhi yadu fala taruddannaha ya rabbi kha'ibatan fa bahru judika yurwi kulla man yaridu. Saboda haka duk kowa yayi bacci gaba ɗaya dare, ya ce to ya Allah, ina nufin ka, gashi kowa yayi bacci, ya Allah ina kwankwasa kofanka, Allah ka yaye mini wannan bala'in, ba zan iya jure shi ba, ba zan iya ba ya Allah, ya fi ƙarfi na, ba ni da haƙuri, ba zan iya haƙuri akan wannan ba, Allah ka jure min, ka sa abun ya fi ƙarfi na, Allah ka yaye min wannan bala'i, ya Allah ina miƙa hannuna, ya Allah kar in taɓe, kar in zama taɓaɓɓe a wajenka, koginka yana ƙosar da kowa. Yayi ta marare cewa Allah, sai Allah ya yi masa bala'i. Allah ta'ala yana son irin wannan, amma mutane da yawa ba su iya irin wannan addu'a ba. Ka tashi kana kuka, komi kawai babu komi a gabanka sai Allah. Ka zo kana roƙon Allah ta'ala, ka nuna masa komi ya kulle maka, kuma shi kaɗai ne mai iyaye maka wannan bala'in, sai ka ga Allah ya kawo maka ɗauki. Uba jalla jalalu, kuma ko kafiri ne wannan Allah yana biya masa bukatarsa, ba musulmi kawai ba, ballantana a ce kai wato ainihin musulmi ne. To shine Ubangiji ta'ala bayan ya amsa wa su wa'annan kafirin, falamma anjahum, yayin da ya tseratar da su, izahum yabuna fil ardi, sai gashi suna zalunci a bayan ƙasa, bi ghairi haqqi, ba tare da gaskiya ba, ma'ana sai gashi suna shirka. Don shirka babban zalunci ne, inna shirka la zulmun azim. Allah ta ce shirka zalunci ne babba, to sai kaga kuma sun koma suna shirka. Allah ya yi musu bala'i su koma suna shirka. To haka dan adam, wani ma musulmi ne shiga wani hali ya marare cewa Allah ta'ala ya yi masa, sannan sai ya koma kuma saƙon Allah sa wanda yake da, sai ya koma fasikancinsa. Ka ji tsoron Allah, ka ya zama kana tare da Allah a koyaushe. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Idan ka san Allah, kana tare da Allah a lokacin sauƙin rayuwa, to in ka shiga tsanani ma ba sai ka roƙe shi ba ma zai yayi maka wannan masifa, zai kawo maka ɗauki. Sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma baghayukum ala anfusikum, sakamakon zaluncin ku din da masifan zaluncin ku ina koma akan ku. Saboda haka duk wanda ya shirka, to sakamakon shirka zai koma kansa ne. Duk wanda ya zalunci, sakamakon zalunci zai koma kansa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai iya barin ka a nan kai ta abun da kaga dama, amma kuma masifar fa za ta koma izuwa akan kanka ranar alkiyama. Allah ta'ala ya ce mata alhayati duniya, ku dan ji daɗi, jin daɗin rayuwar duniya, ma'ana ta tamatta'una mata alhayati duniya, suna jin daɗi irin jin daɗin rayuwar duniya ne. Wannan maf'ulun mutlaq ne li bayanin nau. Kuna jin daɗi jin daɗin rayuwar duniya ne, summa ilayya marji'ukum, sannan makomar ku zuwa gare ni ne. Ku gama jin daɗin za ku koma zuwa ga Allah, fa yunabbi'ukum, ya ba ku labari bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikata na munanan ayyuka, kuma ya muku mummunan sakamako akai.
Ma'ana jin daɗin rayuwar duniya ne yake ruɗan ku kuke yin shirka da kafirci, ba ku bautan Allah ta'ala shi kaɗai. To ku ci gaba da jin daɗin rayuwar duniya, amma babu inda zai kai ku. A ƙarshe za ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ba ku labarin ɓarnan da kuka yi, kuma ya muku mummunan sakamako a kansa. Saboda haka kar ku ruɗu da wannan jin daɗi. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ne, qul tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Ka dan ji daɗi da kafircin ka da ɗan lokaci ɗan kaɗan, amma ka dan wuta ne ka sani. Wuta kuma in ka shige ta ba ɗan kaɗan ba ne, zaka dawwama a ciki har abadan abada. Amma ɗan jin daɗi da zaka yi da kafircin ka kuma ɗan kaɗan ne, kalilan ne, na wasu ‘'yan kwanaki ne ko shekaru. To me amfani jin daɗi wanda wahala ta dindindin za ta biyo baya? Babu amfani. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu riƙe tauhidi, mu riƙe addinin mu, mu jizimci yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala da'a domin mu tsira daga azabarsa, mu samu jin daɗi na dindindin. Allah ya samu daga cikin bayinsa na gari. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.